Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda ɗazu na kawo muku update akan yadda mutum zai juya CLX nasa zuwa Genesis Point. So a bidiyon na ce muku zan ƙara kawo muku sabon bidiyo akan yadda mutum zai riƙa daily check-in, wanda har na nuna muku yadda abin yake. So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku full yadda za ka yi wannan abin. So insha Allah idan kuka bibiye ni a wannan bidiyon, zan nuna muku yadda ake komai da komai insha Allah. Amma idan wannan ne farkon shigowar ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing ko kai follow na wannan account ɗin. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa. So abu na farko, bayan ka shigo zuwa cikin Coin Live naka, so zai kawo maka waje kamar haka, wanda idan ka zo ka taɓa daidai nan wajajen kamar yadda za ku gani, so nan wajen da mutum yake zuwa yake claiming na CLX daily. So za ku ga ya kawo muku waje kamar haka, wanda na gaya muku ana amfani da gas fee ne wajen yin wannan daily check in ɗin. So kamar yadda na faɗa muku a wancan bidiyon, idan ka fara farko za su baka wannan 500 GP ɗin. So kai tsaye idan suka baka, sannan kuma daily ban san actual nawa suke bayarwa ba, amma dai yin farko za su baka GP guda 500. Sannan abin da suke buƙata shine za ka yi tap check in button kullum kenan, sannan kuma za ka biya gas fee na BNB in X wallet. So mu sani cewa yanzu sun kawo wata wallet wanda da ita ne za ku yi amfani wajen depositing na wannan ainihin BNB naku, ba ainihin wallet ɗin da ake baku wannan CLX ɗin za ku saka wannan BNB ɗin ba. So don haka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi creating na wallet ɗin kafin mu zo mu ci gaba da yadda ake wannan daily check-in. So bayan ka dawo zuwa ainihin wannan page naka na farko, za ka shiga wajajen da za ka riƙa ganin ainihin CLX naka yana taruwa. Bayan ka shiga, za su baka zaɓi na wallet guda biyu. So za ka ga akwai wallet X, akwai kuma wallet R, I'm sorry, R. So ita wannan ita wallet R ɗin ita ce wadda muke yin ta IOST mainnet, wanda a nan ne ake sa mana wannan CLX ɗin. Sannan ita kuma wannan wallet X ita ce wadda za mu yi creating yanzu, wadda ita ne za mu yi depositing na wannan BNB ɗin kamar yadda na faɗa muku. So kai tsaye bayan ka taɓa ta, za ta fara running. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ta fara mana creating. So mu sani duk wallet ɗin da muka yi creating ɗinta akan wannan ainihin Coin Live ɗin, mu ƙoƙari mu ba wa phrase recovery mu tsaro da kariya saboda gudun mantuwa ko kuma ɓatan wani abu ka zo kuma ka kasa dawo da shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wallet namu tana ƙoƙari ta mana creating. So gashi nan yanzu ya nuna mana za mu return to the app. So bayan mun taɓa, zai dawo da mu zuwa cikin wannan application ɗin. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yana nuna mana Particle Network. So idan mai ya gama wannan searching ɗin, zai ba mu dama mu creating na wallet namu. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, bayan ya kammala, gashi nan ya kawo mana wallet kenan, wanda kai tsaye an mana creating nata. So mutum sai ya ƙoƙari ya shiga domin ya kwafi ainihin phrase recovery nashi a daidai nan wajajen. So zan nuna muku inda za ku ga phrase recovery naku, duk da ba wannan muke so mu ba. So kai tsaye bayan ka mallaki wannan wallet naka, kai tsaye za ka je ka turo ainihin BNB naka, ko da na 1000 ne, insha Allah ya ma yi maka yawa, ko na 500 ka sa, insha Allah zai maka. So for example, yanzu tun da zan nuna muku, zan yi muku misali. So ina da ainihin BNB a wani wallet na WOWN. So bara na turo shi don na nuna muku abin in practical. So a nan nake da BNB Smart Chain, don haka yanzu zan tura shi zuwa ainihin wallet ɗin da na kwafo. So kai tsaye zan zo na pasting na address ɗina. Idan baka da shi, akwai mai sai da gas fee, so za ku iya mun magana ta comment section ko ta DM, insha Allahu rabbi zan ba ku contact ɗinsa, wanda insha Allah za ku sami gas fee a wajajen shi. So yanzu gashi nan ina ƙoƙari na tura wannan BNB ɗin, duka bai fi na 0.22 ba USD, amma za mu yi misali da shi ne. In ya so daga baya inda yiwuwar na ƙara, zan ƙara ne na riƙa ainihin shiga kullum ina samun wannan GP point ɗin.
So yanzu na tura wannan ainihin BNB nawa. So don haka kai tsaye bara mu tafi zuwa can cikin wallet namu na Coin Live domin mu ɗora bidiyon mu. Kamar yadda za ku gani, ga BNB namu nan ya shigo. So wancan da na turo ashe bai ma shigo ba saboda ban da shi da yawa, akwai network fee. So don haka yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu muna da BNB namu akan wannan wallet ɗin. So don haka yanzu bara mu tafi kai tsaye, za mu fita daga cikin nan. So bayan mun fito, kamar yadda kuke gani, za mu dawo zuwa wajen da aka sa ainihin check in ɗin nan, so daily check in. So da haka kai tsaye za mu taɓa wajen da aka sa confirm. So bayan mun taɓa wajen da aka sa confirm, kai tsaye zai kawo mu waje kamar haka, inda idan ya kawo mu za mu zo mu shiga daidai nan gurin. Bayan mun taɓa wajajen, kamar yadda kuke gani, zai nuna muku start daily check in. So gashi nan ya fara processing, zai yi connecting da wannan wallet da muka yi creating kenan. So gashi nan yana processing kamar yadda kuke gani. So ya danganta da yanayin network ɗin mutum da kuma yanayin saurin da yake da shi, shine zai baka damar kai abin ya wuce da wuri. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu waje kamar haka, inda a nan ne za mu taɓa wajen da aka sa confirm, wanda shine za su kamar ɗauki wannan gas fee ɗin. So yanzu sun ce "You have not set the payment password." Da haka yanzu zan zo na setting na ainihin payment password kamar yadda za ku gani, wanda kamar yadda suka ce dole ma sai mutum ya saka ainihin email akan wannan wallet ɗin da mutum ya yi creating. So na manta ban yi muku bayani a kai ba. So don haka yanzu zan saka ainihin email ɗin da zan yi amfani da shi a daidai nan, wanda za su riƙa tura mun da ainihin wannan ainihin code ɗin. So gashi nan dai zan dai activating kamar yadda kuke gani. So ba na son bidiyon ya tsayi, amma duk yadda dai ya faru sai a yi haƙuri. So gashi nan dai ina ƙoƙari na sa ainihin email ɗina, da haka zan yi sending code kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi sending code, za su tura maka da wannan verification ɗin, wanda yanzu zan je na kwafo shi. So kamar yadda kuke gani, na kwafo wannan ainihin code na saka. Don haka yanzu kai tsaye zan zo na yi creating na payment password. So bayan mutum ya sa, za ka sake maimaita password ɗin. So kai tsaye zai nuno maka kamar haka. So gashi nan zan zo na yi connecting yanzu kai tsaye. So bayan mutum ya taɓa confirm, za ka zo ka shigar da wannan password naka wanda ka yi creating. Bayan ka saka password naka ne, sannan za su yi approving na wannan payment ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani dai yana processing, wanda muna jiran ya yi executing na ainihin wannan transaction ɗin. So gashi nan dai yana processing. Don haka gashi nan network ɗina kuma ya ɗan bani matsala. So bidiyon dai na gaya muku sai a hankali, saboda network ɗin na yanzu sai addu'a kurum. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na abun nan na yi, har sun bani wannan point ɗin, "You have just earning 500 GP for your first check in." Sannan kuma na samu wannan CLX ɗin guda uku. So wannan shine dai hanyar da za ka bi ka riƙa claiming na wannan ainihin GP ɗin da kuma ainihin wannan CLX naka. So kai tsaye kana gamawa shikenan, za ka taɓa cancel, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe kenan sai ka zo ka sake yi kamar yadda mutum ya biyo wannan process ɗin. So bara ya ɗan buɗe mana mu ga abin da zai nuna mana. So kamar yadda kuke gani kuma, a ɗazu a daidai nan wajajen akwai inda nan ma ya nuna mana wani abu wanda za ka je kai connecting, ko in ce za ka je kai following nasa a Twitter. A daidai nan wajajen yake, ya ɗan ɓace. So kana taɓawa ba wani abu ba ne mai wahala, kai tsaye za ka ga sun baka wannan ainihin GP ɗin guda 300 shi ma. So sannan kuma kullum za ka riƙa zuwa kana taɓa nan wajajen, shi ma za ka riƙa samun wa'innan 10 GP point ɗin nan. So wannan point ɗin dai kusan a kullum mutum zai samu wajen guda 100 ko ma ya haura sama da haka, in dai ka yi ƙoƙari kuma ka yi abin da ya kamata. So kullum za ka zo ka taɓa wannan check in ɗin, sannan za su riƙa baka CLX da kuma ainihin wannan GP ɗin. So wannan dai kusan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku yi min liking, share da follow saboda ƙara min ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a.